آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداء فريد داري على الإطلاق حاتم الأتبين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد وجزاه الله بكل خير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك لطف في جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 339 daidai. Mun tsallake kwanaki ko wanda mu samu daman karatu ba. Amma in karatun zai zamo ya yi tarbi'i, ya zamo an gane, mun kiyaye addu'at. In an ce addu'at, su ne al'ulama warasatul anbiya, masu kira zuwa ga Allah suna da waɗansu abubuwa da ya kamata su zamo sun san abun kuma sun kiyaye abun. Yana da kyau. Wato suna kewaye da halitta ne daban-daban. Duk mai kira zuwa ga Allah yana da kyau ya san ɗabi'u. Shi yasa an ce annabawa suke kiwo kafin duk ba wani annabin da bai yi kiwo ba, saboda za a ba shi al'umma ne, saboda dabbobin tunaninsu daban-daban ne, ba irin tunani ɗaya ba ne. Tunaninsu daban-daban ne, ba irin tunani ɗaya ba ne. Wannan yayi nan ne, wannan yayi nan. Kuma kowanne gurin da ya dimfara shi ne yake son sai ya kai. To sai a shawo kansu. To haka masu wannan, in muka lura duk karatun da muka yi baya, an aje mazala shine santa, shine makama. In an ce kowane annabi, babu wani annabin da bai yi kiwo ba. Kaga an ƙarfafa kiwon gabaki ɗaya da nabiyul anbiya'i, annabin annabawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga in ƙasƙanci ne misali shi ma yayi, to kuma ba ƙasƙanci ba ne. Saboda haka kar ka ƙadarta shi a matsayin ƙasƙanci ne kiwon tumakan. A'a, ilimi ne na Allah wanda za a tara ma halitta ne, ana son ka tafi da su. Duk mutumin da zai kira zuwa ga Allah ya zamo ya watsar da wa'innan tunanin, ba zai iya ɗaukan komai ba. Dole ya zamo kana da afuwa, kana da rangwami, kana da tausayi, kana da kaza, kana wa'innan abubuwan dole yana da kyau ne ya shiga jikin mutum. Kar ka zamo walau kunta faddan galizal qalbi lam faddu min hawlik. To ai shine. To wannan abin da ake buƙata ka sani, kamar yadda muka yi magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wanda hadiminsa ne, amma zai kira shi ba zai amsa ba. Kuma hadiminsa ne. Zai ce kai wani irin ɗan iska ne ko kai wani irin ɗan banza ne misali. To manzo Allah in ya faɗi haka kuma ya lalata shi. Ba zai yi ba. Kaga sai ya haƙura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Anas bin Malik ya ce tun da yake bai taɓa cewa me yasa ba kai kaza ba ko dan me kai kaza. Sai dai lokaci ɗaya kawai Ya tura shi aika, da ya tura shi aika sai ya tsaya yana kallo, sai ya zo ya ce a sanu sanu da ƙoƙari. To sai ya zabura, sai ya ci gaba da aikin da ake nufi. Ba irin, amma ba a yin wani abu. To in haka kowa zai yi, to ba za ta bi sosai ba. Allah ya kiyaye. Wa ulima min jami'i ma qararnahu, mun sani daga duk abin da muka gabatar. Kaga can a cikin misali matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai akwai abubuwan da ya faru a gidan manzo Allah, saboda manzo Allah ya nuna mana yadda ilimin yake. An samu rashin adamu tafahum a cikin gidan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce in ya fita ba zai dawo ba sai yayi wata ɗaya. In ya fita ba zai dawo ba sai yayi wata ɗaya. Sai manzo Allah ya bar cikin gidan ya koma masallaci. Sai da kwana 29, sai da tuna, sai da Umar ya zo ya tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, ka saki matanka ne? Ya ce ni ban ce maka na sake su ba. Ya ce ni ban ce maka na sake su ba. To shikenan aka rasa ya za a yi, ya kira yarsa ya ce mata, ke kun fusatar da manzo Allah, ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aka yi haka. To ranan da fa manzo Allah ya koma gidan, ya yi kwana 29 yana shiga cikin gidan, sai da tuna Aisha sai ta ce masa, saura kwana ɗaya ka koma ka cika. Ya koma cika kwana ɗayan. Sai ce, a ai watan haka yake, dama yana kasancewa kwana 29, kwana 30. To kaga ai walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik, wai ya koma ya cika kwana ɗayan da bai cika ba. To kaga irin wannan ya za a yi mutum baka ɗauki ulumu daga wajen Annabi Muhammadu ba. Ya ce ai Aisha, ai watan haka yake, yana yin kwana 29, yana yin kwana 30. To in an yi kwana 29 ai yayi daidai. Eh, manzo Allah kuma aka ci gaba da zama. Eh, to irin wannan kuma akwai lokacin da saboda yadda suke buƙata suka ce masa kowa ana tawaye, ya kamata a yi musu irin abin da suke so. Duk an yi magana, mun yi shi duk a baya ko mun tsatsallake wasu abubuwan saboda ban buɗe dogon karatun ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to idan kuna son rayuwar duniya ne to zan sake ku ku yi duk abin da kuke. Kowa je kira ba mahaifinsa a yi masa, ce Aisha ki kira babanki, ta ce a'a ni na zaɓe ka, na haƙura da abin da nake nema. Eh, na zaɓe ka, na haƙura da abin da nake nema. Irin waɗannan abubuwan duk gabaki ɗaya yana nuna waye annabi ne, tunda shi ma an yi masa misali. To akwai wanda manzala sallallahu alaihi wasallam yake faɗa masa, wallahi ba dan tsoron Allah ba, ba dan tsoron ƙisasi ba, yanda na kira ka baka amsa ba, wallahi da sai na ma bulala. Eh, da sai na ma bulala. Kaga inda an yi to za a yi hukuncin kuma, saboda manzo Allah shine komi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Eh, duk wani abu a jikin annabi ake gani. Eh, Allah taimake mu. Shine ya ce ulima min jami'i ma qararnahu anna man yatlabu min al-mashahi, duk abin da ake nema ta wajen shehanai an yakuna jami'a asabi mustaqimina, Dukkan saban su zamo mustaqimina, suna tsaye, mutajarridina, sun bar komi, wa muta'addibina, suna masu ladabi ma'ahu, tare da shi shehin. Haka ya kamata. Wani tunaninka ka zama mutajarridun an kullama tuhibu, shine malhu nafsaka wala tudabbir wa kun kama yitin dawaman tukhbir. A shine tajarrudin kenan. Ba wani abin da zaka yi baka ce kaza ne ba. Eh, saboda ya zama guidance ɗinka gaba ɗaya yana hannun sa ne. La itirada lahum alayhi, ba ku da babu wani abin da za ku kauce ku yi abin bai sani ba. Wala ikhtiyara lahum ma'ahu, ba ku da wani zaɓi da za ku yi in ba tare da shi ba. Aw shawarunahu ala jami'i umurihim, ko kuma a nemi shawararsa cikin dukkan lamari. Kamar sharar alqawmu zalika, haka nan sufaye, an ce qaumu a nan, to sufaye yake ne. Eh, kama sharaɗa alqawmu zalika, idan kana son komai naka yi daidai, malaku nafsaka wala tudabbir fa kun kai mayitin dawa man tuhbir. Malaku nafsaka, ka ba da kanka a matsayin amana, ka koma hannunsa, ka malhu nafsaka, ka ba da kanka, wala tudabbir, kar ka kau da kai gabarinsa. Wa kun kamayitin, ka zamo kaman gawa, dawaman tuhbir. To wannan shine asalin abin da ake so muridi sadiki ya samu abin da ake nufi. Fi haƙƙil muridina as-sadiqina, cikin haƙƙin muridi yayi sadiqai. Fa huwa ama albasira, shi kawai da ya zamo wanda ba wani abin da ya sani sai abin da shehin sai ci. Haka ake so. Eh, wannan shine aka ce ake zagin sufaye dan wayo wayan a ci. Aka ce ai sun yi haka ne don su mallaki mutane. Su sun mallaki mutane ne, sun nuna musu hanyar Allah. Su kuma na yanzu fa wanda suka zagi sufayen, su kuma suna ƙoƙarin rusa muridan ne a wajen shehanansu, kar su ga girmansu, saboda su kuma su mallake su, su nemi duniya da su. Ai haka ne. Eh, malam ɗariƙa sufaye in ce ba hadafinsu Allah ne, su kuma wayannan hadafinsu duniya ne. Saboda haka duk wanda yake zuwa, duk wani kowaye, izala 1, izala 2, shi'a, Boko Haram, wa me ba Boko Haram ba, ƙur'aniyun da sauransu, duk suna neman mutane ne a jikin 'yan ɗariƙa. Ba 'yan ɗariƙa ne suke neman mutane a wajensu ba, dama mutanen nasu ne, saboda addinin gabaki ɗaya ya fito ne a wannan zubin. To saboda haka kowa yana iban rabonsa ne. In ka duba gaba ɗaya duk wata aƙida da ta fito wanda take neman, to ta nema ne ta wajen wayannan jama'a. A jikinsu take nema. To inda ba dan Allah ake nufi ba, ai ba zai yiwu a sami yadda suke nufi ba, zai yiwu ba. Allah ya kiyaye. Wainama wazifatu jami'u du'at, aikin shine wazifa. Wainama wazifatu jami'u du'atu, dukkan aikin masu kira zuwa ga Allah, an yablugul adaba, su isar da ladabi an shar'iyya na shari'a ila qaumihim, zuwa ga mutanensu. A adabu shari'ati, yanzu misali yanda in ka ga malamin ɗariƙa za ka durƙusa ka gaida shi. Me yasa ake yin haka? Ba za ka zauna a gurin zamansa ba, ba za ka yi kaza ba, ba za ka yi kaza ba, duk saboda kar wani abu ya taɓa zuciyar malamin ne, wani abu ya taɓe ka. Hatta wajen cin abinci, ba za in kana cin abinci da shehin akwai ladabi na cin abincin. Eh, saboda kar ka dinga ka Kai hannun ta nama ko ta ko'ina misali, kar ka yi haka. To za ka ga mafiya yawa kamar sufayen wanda malaman da suke nan, in za su ci abincin za ka ga su da kansu suke tura ma naman. Ka ɗauka. Saboda kar rashin ladabinka ya kawo ka. Don in idon shehin yana kan misali naman da za ka ɗauka ya ɗauka, zai ji wani abu kuma zai illantar da. To kaga idan ka saba cin abinci da su, shi kansa ana koya maka ladabi. Eh, ana koya ma ladabi. To daga nan ma za ka ga duniya tana fita cikin ranka, saboda an riga an sa ka a cikin tsari. To wannan adabu shar'iyya za ka san shi kafin ka karanta, za ka san abin yadda yake gudana. Wata rana Shehu Aminu Bauchi, Allah ya musu rahama, na je muna cin abinci, akwai wani ɗan Shehu Abdullahi Ɗandume, majazubi ne. Sai ya zo ya muna cin abincin da ni da shehin duk an sa, sai ina ganin yana ɗaukan abincin a gabansa. Hai, na rasa yadda zan yi, sai na buge hannun, saboda ba shi da ladabi. Shi ma yana sa kaya irin na Shehu Aminu, yana sa kaya a jikin shi, amma majazubi ne. Eh, tun daga wannan lokacin sai na ga ba shi da ladabin cin abinci a gaban shehanai. Eh, tun daga lokacin, saboda abun ba haka abun yake ba, ana buƙatan ka samu saiti ne, kai ake saitawa. Za a bar ka, ka zo ka yi abun a gabansu. Eh, in ka yi abun sai a gani. Wani lokaci ko abu ne in kana gogayya da su za su gane wannan da saura, da sauran, eh, eh, da saura. To duk wannan adabu shar'iyya sai an mai da kai ka koma dole ka samu cikakken adabu fi shar'iyyati ila qaumin la ghayr, abin da ake nema kenan. Wa hum ma'juruna ala kulli hali, duk abubuwan da suka yi suna samun lada. Sawan imtasala al-khalqa amarahum, shin sun mai da mutane sun bi irin abin da suke so, aw lam yatamassaluhu, amma dai su sun tsaya humud du'atu. In sun mayar da mutane sun zamo irinsu, to alhamdulillah. In sun yi iya ƙoƙarin su ko mutanen ba zama irinsu ba, ma'jurun ala zalika, suna da lada dai akan haka. Wa qad arsala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila an-nasi, Allah ya turo manzo Allah zuwa ga mutane. Fa qarra kullu sahibi hirfatin ala hirfatihi, kowane mai sana'a aka mai da shi kan sana'arsa. Eh, mai su Abu Sinan al-Khudri ainihin sana'arsa shi ne su najjar, a'a, haddadi ne, mai aikin ƙarfe ne, eh, maƙeri ne, eh, Abu Sinan al-Khudri, eh, baban Abu Sa'id al-Khudri, eh, sana'an gidansu da suka musulunta aka sa su akan haka. To sai ya zamo saboda dukan ƙarfe, sai ya zamo hannunsa baya iya, in suka gaisa sai a ce ya yanki mutane da hannunsa. To sai wata rana sai suka gama da manzo Allah a kasuwa. Da ya ga manzo Allah ya ga lallai za su gaisa, sai doza. Sai manzo Allah ya ce masa, ya ce na ga Abu Sinan al-Khudri a nan. Aka ce ai ya Rasulullahi, hannun nashi ne na yanka. Sai ce a nemo shi, aka nemo shi, sai kama hannunsa. Hannunsa sai ta zama aliyanu min kulle shay'in. Ga hannun ya har ya koma ga Allah. Eh, shine wanda ya sha jinin Annabi Muhammadu ai. Wanda lokacin da aka jefi manzo Allah da kwalkwali, kwalkwali ya shiga Kansa a Uhudu. Manzala sallallahu ya zo ya kama kwalkwalin ya cire da haƙorinsa. Sai jinin na zuba, sai ya tsotsi jinin. Sai manzala ce mujuhu ka tofar, ya ce haba ya Rasulullah. Ai na ba zan iya ba. Ya ce ba zan zubar da jinin manzo Allah ba. Sai manzo Allah ya dafa shi ya ce man yuridu an yara shaban min ahli jannati falyanzur ila haza. Duk wanda yake son ya ga samarin aljanna ya zo ya ga wannan. Eh, ya zo ya gan shi. Man massa dami damu lan tamassu nara. Eh, duk hirfa waɗansu ƙwararru ne a kasuwanci, manzo Allah ya tabbatar da su. Wasu kaman kaga sai na Abubakar ɗan kasuwa ne, sai na Usman ɗan kasuwa ne, Abdurrahman ɗan kasuwa ne, Ɗalha ɗan kasuwa ne. Wa'inda suke kasuwanci duk gabaki ɗaya, fa a ƙarar kulle sahiba hirfatin ala hirfati. Haka manzo Allah ya ka fahimci kaza a tsaye da kai akai. Kai ka me ka fahimta a tsaye da kai akai. Me ka fahimta a tsaye da kai akai. Wanda kuma ba abun sai da aka tafi aka je yaƙin Badar. Da aka je yaƙin Badar, lokacin da aka ci ganima, duk waɗanda suke da sana'an da babu a Madina, sai a ɗauko mutum ya ce to shikenan zo kai koya wa yara 10 sana'a. Eh, sai a yanta ka. Eh, sai a ci kai ba zo irin sana'an da koya musu har rubutu wannan sai a ce ka koya wa yara kaza, in sun iya ka zamo ɗa. Haka manzo Allah ya buɗe daularsa. Eh, haka manzo Allah ya buɗe daularsa. Walam ya'mur ahadun bil khuruj amma aqamahu Allah ta'ala fihi. Manzo Allah bai fitar da wanda yake kan abin da ya sani ya kawar da shi min hirfin na daga sana'a ba. Bal salakahum wa arshadahum wa hum fi hurufihim. Ya shigar da su ne, ya sake musu saiti. Wa hum fi harfihim hurufihim, suna cikin sana'arsu. Walakin al-i'tirad walakin al-irad nafsik irid nafsaka ya akhi, ka kauda kanka ya dan uwana, an ya qa min ashabika jami'a ma taqaddama. Kan mutum ya afkar da duk abin da muka gabatar fi haƙƙi ashabi Rasulullahi, cikin haƙƙin manzo sahabban manzo Allah, min adabi ma'ahu, rashin yin ladabi tare da shi. Wa min diddihi fi haqqihi, da kishiyan hakan cikin haƙƙinsa, wa haƙƙi ashabi, da haƙƙin sahabbansa. Wa zalika liyastanna bihim, saboda sunnanta masu min ba'dihim, ko bayan bana nan ku yi haka. Wa haza huwa la'iqu, wannan shine abin da ya dace bin maqamihim, da maqaminsa. Wa imma an yakuna ma waqa'a, wa imma ko ya kasance, an yakuna ya kasance ma waqa'a min su'il adabi, abin da zai afko na su'il adabi fi ba'd al-awqati, cikin waɗansu lokatayya, bayanan li adamil ismati, saboda bayani saboda rashin ba kowa ne aka ba shi isma ba, sai dai tahfuzi. Summa yatubuna al fauri, in an yi haka to sai ya tuba da gaggawa. Waƙala, sai shara ne ce ukiza alaina al'ahadu, an karɓa mana ahadi al'amu min rasulillahi, Allah na tahawana bi tarki riyadati nufusina. Eh, an karɓa mana ahadi, an yi mana alƙawari, an ɗauka mana alƙawari, Allah na tahawana, kar mu walakanta bi tarki riyadati nufusina, mu gyara, mu yi wa kanmu tsari, mu sa wa kanmu riyadiyya. Fa yata'ayyan ala kulli man wallahu Allah ta'ala wulayatan, sai a A yi ta'ayyini akan duk wanda aka ce kai ka san kaza. Yawa fa ya ta'ayyana ala kulli man wallahu Allah, duk wanda Allah ya jibantar da shi ya sa shi akan ya san kaza, to a bi shi a san kaza. Yawa eh an yarud nafsahu ala yadi shaykh nasi, to ya zai shi kansa ya komar da kansa a wajen shehi annasihu, nasihi shine shehi mai nasiha. Dama meye addini? Addinu nasihatu ne dama. To shine shi nasiha. Sufa suna cewa man dallaka ala duniya faqad at'abaka, duk wanda ya nuna maka duniya to ya baka wahala. Wa man dallaka ala Allahi faqad nasahaka, duk wanda ya nuna maka yadda zaka bi Allah to ya maka nasiha. Addinu an-nasihatu, to nasiha ita ce addinin. Saboda duk abubuwan da zaka ɗauke shi yadda ka ga dama ba shi ake buƙata ba. In ka samu Shehu nasihun, shehi mai nasiha, da yasiru saddahu wa lahmatu hulmun an ra'iyati, ya zamo ka tsaye da shi, naman jikinsa ya zamo haƙuri ne an ra'iyati ga dukkan abin da aka ba shi da shugabanci, ma'ana ri'aya, kiyayewa. Illa fi mawadi amrihi ashar, sai dai ta guraren da mawadi amrihi, gurin da ake umartan lamarinsa cikin shari'a, fima bi adamil hulumi fiha, a cikin ta bi adamil hulumi, da rashin haƙuri. Kaga alhalimu hulmu kenan, hilmu hulmu, hulmu daban, halimu daban. Hilmu shine haƙuri, hulmu bil fatati mafarki. Kuma bambancin kawai wasali ne. Hulmu mafarki, hilmu haƙuri. Kuma duk harafin ɗaya ne, ba kuma ba abin da zai canza. To daga zaran ka girgije, to kaga wallahabatu al hilmu ko wallahamatuhu al hulmu an ri'ayati, illa fi mawadi amrihi ash-shar'i fi ba'da al-hilmi, kai qamatul hudud shar'iyya, kaman tsayawa na haddin shari'a ala arbabiha, ga ma'abutanta, wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Faman radi nafsahu, duk wanda ya yarda ma kansa, kama zukira naqila gadabi, kamar yadda aka ambata, to yana tabbatar da fushinsa ne ala waladi, kamar mutum ne wanda yake fitar da fushinsa ala waladihi, akan ɗansa, wa zaujatihi, da matansa, wa gulamihi, da yaransa, wa sahibihi, da abokinsa. La ya gadibu, ba fushi, illa iza in tahakat hurmatallah, bai kamata ya fushi ba sai dai ya fushi dan nema, dan fushi dan an keta haƙƙin Allah azza wa jalla, la gairu. Kaga wala hilu a cikin Ahdari ko me wala hilu an yaf'ala filan hatta ya alama hukumullah, ko kar mutum ya yi wani abu hatta na to duk wani abin da za ka yi, in dai za ka yi kan ana fushi ne dan fushi da abin da Allah baya so, kana yarda ne da abin da Allah ya yarda da shi, kana ƙin abin da Allah ya ƙi, to wannan shine haddi na Ubangiji na shari'a. Wa qad darajatil a'imma, mutane shugabanni sun shiga waje mashayikh sufiya, da shehunai na sufaye baki ɗaya, alal amali, Akan yin aiki ala adamil gadabi, kar ka yi fushi, saboda fushi bala'i ne. Eh, kowa al'a'immatu wa jami'ul mashayikh sufiya sun adaraja biman a darajat, ma'ana dukkan sun shiga akan adarajatul umma, qad darajatul a'imma wa jami'ul mashayikh sufiya ala amali ala adamil ghadabi. Kowa ana son ya za ka yi kar ka yi fushi, saboda juhudahum, ƙoƙarin su kenan. Final ghadaba, shi fushi bi isa sifat, sifarsa ta yi muni, la ma balle fi haƙƙi man kasura du'a'uhu ila Allah, cikin haƙƙin wanda ya yawaita kira zuwa ga Allah, kar ya zama mai yawan fushi. Fa inna hukumu ghadabihi, domin yawan fushinsa ala talamizatihi, ga almajiransa, hukumu ra'il ganami, kamar hukuncin mai kiwo ne na tumakai. Iza gadiba ala ganamihi, idan kai fushi wa dabbobinka, ko min shiddati shitatiha, saboda wannan yayi nan, wancan yayi can, wancan yayi can, sun watse, sai kai fushi kace kawai bari ƙyale su, yan isa mahaukata. Haka ne, haka ake ko? To in aka yi hakan sai a ga wata raka fil bariyati, sai ka bar su a daji. Me ka bar ma lizi'ibi, kuraye ne za su cinye su. Wannan ya zo ya ɗauki ɗaya, wancan ma ya ɗauki ɗaya, wancan ma ya ɗauki ɗaya. To haka, to me ka yi? Abin da ya kamata, kar ka yi fushi saboda ka taro kansu. Duk abin da za a yi, ka taro kansu. Eh, ka taro kansu. In wannan ya watse, wannan ya watse, wannan ya watse, to sai ka ga abin da ba ka so ɗin kuma ya faru ai. Don me kai? Saboda haka manzo Allah ya hana. Shine sai ke cewa wasubu da zakuna ba da an kana ta'iba fihim min hina kanu yarda'una labana. Bayan tuntuni ka sha wahala, ka tara sun ci abinci suna ba da nono, wa zalika wannan ma'adudun bi yaqinin fi sahafatil aqali. Wannan ai hankali ma yana nuna maka idan abin da ka bar shi haka ka sake ka yi fushi, to abin da ka samu ne za ka rasa. Fasluk ya akhi, saboda haka kai dan uwa ka shiga hannaye ala yadi shekhin nasi, ka dawo wajen shehi nasi. Wato fushin nan halaka ne, fushi halaka ne a cikinsa. Ka dawo hannun shehi nasi, ya harjuka, zai fitar da kai min ru'unat nafsi, kar ka ga kanka, wal difu ka sa'ifaha, zai laddafa maka yadda kake ji da kanka, hatta takadu talhaqu bil mala'ikati. Shi sufi abin da in ka zauna da sufaye, to abin da ake so, ya za ka yi ka fita daga cikin munanan raza'ilu ka koma mahmudat. To kaga za ka zamo kamar mala'ika. Eh, an laddafa ka, an cire maka ru'unatun nafs, ba ƙarya, ba sata, ba zina, ba ha'inci, ba yi da mutum, ba jiji da kai, ba ujubu, ba riya, babu sum'a, babu hasada, babu, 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 babu. Wayannan ake ɗauke maka. To gabaki ɗayan aka takure a ce zunubanka ba su wuce uku ba, ko ba su wuce guda huɗu ba, Fonda ɗin dama asalin abun ai a shahawatu wal ghadabu ko wal me a shahawatu wal ghadabu wal kibru, ko haka ne? Dama abu ai guda uku ne tushen bala'o'in, tushen su gabaki ɗaya. Sha'awa wannan yana daga cikin tushen bala'i. Eh, shine yake ba da ruwa ai. Eh, sannan fushi, wannan fushin shine ka zagi uban wannan, wannan ya zagi ubanka, ai fushi ne. Eh, a nan ne ake samun kibru, ujubu. Sannan na uku na hawa, son zuciya. Wayannan abubuwan duk wanda aka haife shi a duniya yana da wayannan, in ba annabi ba ne. Duk wanda ya zo duniya yana da sha'awa, yana da fushi, yana da hawa. Wayannan bala'o'i guda uku to su ne ake ta ƙoƙarin gyara su. Sha'awa yana da 'ya'ya guda biyu, shine albuhulu wal hirsu, kwaɗayi da ruwa. Sha'awa ce ta haife su. Fushi yana da 'ya'ya guda biyu, shine al'ujubu wal kibru, girman kai da jiji da kai, 'ya'yan fushi ne. Sannan hawa tana da 'ya'ya guda biyu, alkufru wal bid'atu. Kaga can hawa wa ma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mawa. Wannan fushi kuma zaka ji manzala sallallahu alaihi wasallam ja ilaihi rajulun faqala yasalu anil, an tambaye shi akan menene abin da yake, ya ce fushi, la tagadab. Sai ce faradda da miraran, ya ce la tagadab, faradda da miraran, ya ce la tagadab, kar ka yi fushi, kar ka yi fushi, kar ka yi fushi. Ashe wayannan humul asalu. Sannan shi sha'awa kuma ga baki ɗin bala'i ya hujibatul janna, hujibatul nar bi shahawati, wutan ma gaba ɗaya da sha'awa ka kewaye ta. Duk wanda zai shiga wuta to wani ya shiga wani abu ne. Ba a shiga wuta ba sha'awa ce ta kai ka ba, sha'awa ce. Hujibatul jannati bil makarihi wa hujibatul nari bil shahawati. Kaga wayannan bala'o'in in duk ka samu ka kashe su to kayi nasara, kayi nasara. Zaka taka yadda kake so a duniya, ka tafi lafiya insha Allah. Amma yana da wahala. Eh, hatta takadu talhaqu bil mala'ika, har ma za ka yi kusan riskan mala'iku, litasiru ta tahammalu min ri'ayatika, saboda za ka iya zama kana ɗaukan abubuwan da ri'ayarka take ɗaukan jami'u sifatil mukhalafati li agaradika, kana ɗaukan dukkan siffofi al-muhalafatu wanda take sabawa li agaradika ga buƙatunka. Eh? Wala ta tasar, kuma ba za ta yi tasiri ba. Wallahu ta'ala ya tawalla hadaka, Allah Ubangiji shi zai jibantar kuma da lamarinka. Idan ka zamo ɗabi'a ka ta zamo da miraran, ya sake tambayansa, qala la tagadab, ya ce kar kai fushi. Warawa Imam Ahmad an ba da asabi Rasulullahi, Imam Ahmad ya rawaito daga shashin sahabbai na manzala annahu qala, ya ce fakkartu fi qauli Rasulullah, na yi tunani akan maganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil ghadabi, akan fushin nan, ma qala, abin da ya faɗa, faiza lagadabu, sai na ga fushi ya jima'u sharra kulluhu, duk wani sharri na cikinsa. Eh, ya jama'u sharra kulluhu, fushi duk wani abu yana cikinsa na sharri. Warawa Imam Ahmad wa Ibn Hibban fi sahih anna Ibn Umar, Abdullahi da Umar, sala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzo Allah, ma yubaidini min al-ghadabillahi azza wa jalla, menene zai sa Allah ba zai yi fushi da ni ba ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya ce la ta gada, kai kar ka yi fushi. Eh, kar ka yi fushi. Kaga ashe an nuna ma kundun bala'i ne. Kuma haka ne, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai fushi to kai hanzari kai alola. Eh, kai hanzari kai alola. Yin alola ya dafau gababin, yana kashe fushi. Domin shi fushi wani kaman wuta ne ake kunnawa a jikin mutum. Wani wuta ne wanda hankalinka zai tashi. To in ka zo kana yin alola, alola yana kashe shi. To sai ya sauka, sai ka yi hukuncin da za ka yi. Amma duk hukuncin da ka yi shi a cikin fushi, to akasari ana samun damuwa wanda abun baya yi ba da abin da ake nufi. Allah ya kiyaye mu. Allah ya sa mu kiyaye. Warau Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaito marfu'an, ala inna bani adama, su ‘ya'yan Adam, khuliqu ala dabaqatin, an yi su ne kala kala, dabaqatin shatta kenan. Ala wa inna minhum badi al-ghadabi, akwai mai nauyin fushi, sari'ul fai'i, mai kuma saurin yarda. Eh, kafin ka sashi yayi fushi yana da wahala. Sari'ul fai'i, kuma in yayi fushin kana mar bayani zai sauka. Allah ya sa muna ciki. Eh, wannan ya fi sauƙi. Eh, wa minhum sari'ul galabi, akwai kuma masu saurin fushi, badi'ul fai'i, shi kuma bai da saurin sauka. Kaga tashin hankali kenan. To akwai fushi, kaga akwai waɗansu kalmomi wanda ake yi. Kalmomin irin ka raina mun wayo. Eh, ka raina mun wayo. To wato aksari ba kowane mutum ne yake dawowa daidai kan abin da ake nufi ba. Eh, ka raina mun wayo. Wannan rainin wayo ne. To sai in ka ce rainin wayo sai ka ji wani abu ya dake ka, kai da ka faɗan, sai a dinga ziga ka, sai zuciyarka ta yi ta janka. To akwai mutumin da daga kayi mar magana bai gane ba, shikenan ya hau. Ya hau kenan. To sauko da shi sai faɗa maka fasara, ai abu kaza ai yana nufin kaza kenan, ai yana nufin kaza kenan, ai yana nufin kaza kenan. To wayannan tunanin na ka raina masa wayo, to duk yana daga cikin irin wayannan abubuwan yana wuyan sauka da wuri. Amma wanda yake da jinkirin fushi, baya saurin fushi, kuma yana da saurin sauka, wannan Allah yana son sa. Fatilka bitilka, wancan da wannan. Ala ka sani, wa inna minhu sari'ul ghadabi, akwai mai saurin fushi, badi alfai, mai jinkiri kuma baya sauka. Ala ka sani a cikin mutane, wa hayruhum, wanda yafi alhairi a cikin mutane, badi alghadabi, wanda zaka sa shi fushi ya ƙi da wuri, sari'a ruju, kuma kana gaya mar abu sai ce ya sauka ya bar abu. To wannan yafi shine alhairi a cikin mutane, cikin simfi simfi ne. To amma simfin da yafi alheri kenan. Eh. Wa sharruhum, wanda yafi komi kuma sharri, sari'ul ghadabi, mai saurin fushi, ba da rujui, amma kuma duk abin da ka faɗa ba zai dawo ba. To wannan sharri ne a cikin al'umma. Allah ya kiyaye mu. Warawal Bukhari ta'liqan, Imam al-Bukhari ya rawaito talikan man sabara inda al-ghadabi, duk wanda ya fushi lokacin, wanda ya haƙuri lokacin fushi, wa afa, ya yi rangwame inda al-isati, bayan an saba masa, asamahu Allah ta'ala, Ubangiji zai kiyaye shi. Wa haba lahu aduhu, abokin gabansa ma sai ya kwanta masa dole. Eh, ai manzo Allah yana cewa laysal qawyu bisur'atin, ba mai ƙarfi ne in kun yi faɗa a ɗaga ka a buga ka da ƙasa ba, ba shi ne ƙarfi ba. Walakin alqawiyyu, mai ƙarfi, man malaka nafsahu inda al-ghadabi, wanda ya mallaki zuciyarsa lokacin fushi, to wannan shine mai ƙarfi. Eh, ƙarfin ba na kayi ba ne, mallakan zuciyarka, ka hana ta duk inda aka buga, ka hana ta motsi, to kai ne mai ƙarfi a wajen Allah. Allah ka ba mu. Warawa Tabarani marfu'an, man dafa ghadabuhu, duk wanda ya tunkuɗe fushinsa, dafa Allahu ta'ala anhu azabahu, Allah kuma zai tunkuɗe masa azabansa. Allah ka mana. Wallahu ta'ala alamu, Allah shine masani. Wa qala, ya ce ukhidha alaina al-ahadu am min rasulillahi. Kaga mun yi maganan fushi kenan a babi, a magana ɗaya. Ukhidha alaina al-ahadu, an ɗauko mana alƙawari, min rasulillahi, daga manzo Allah, an nargabu min wali man waliya min ikhwanina, za mu kwaɗayantu da wanda aka jefa shi daga cikin ‘yan uwanmu aka ba shi walittaka, fil adali, cikin adalci, fi ri'ayati, cikin luransa da mu, wa mu'amalatihim, da mu'amala, birriqi, da tausasawa, wa shafaqati, da tausayi, wal adabi, da ladabi, fi dukhul alayhi, wajen shiga gare shi. An nargaba man waliya min ikhwanina, wanda aka jibantar da lamarinsa daga gare mu, wajen adalci, cikin luransa, mu'amalarsa, yana yin birifki, ba za a zo komi ya gallaza ba, da tausasawa da adabi, cikin fi kulli waqatin, cikin dukkan lokaci, illa bi darurati shari'a, sai dai in ya zamo a cikin larura ta shari'a. Li'anna man lam yakun ma'a ra'iyatihi, duk wanda bai kasance tare cikin abin shugabancinsa ba, kaza kamar haka, da'iman azaltuhu martabatan, za a saukar da shi daga martaba, wa nufirat min wa nafartu minhu, za a guje gabarinsa. Wa ma wallallahu ta'ala abdan, Allah bai jibintar da lamarin bawa ba, ala ibadi, ga bayansa, illa liyakuna kal abin shaqiqin shafiqin, sai ya zamo kaman uba mai tausayi, wa ummun hanunatun, sannan ta zamo uwa mai tausayawa ɗanta. Wa yahtaju man yuridu al'amalu bi hadha al-ahad, yana buƙatuwa ga wanda yake aiki da wannan alƙawarin, ila suluki ala yadi shaykhi, ya faɗa hannun shehi ya samu suluki ya gyaru, war riyadatun nafsi, kuma zuciyarsa ta zamo ta samu riyada, hatta yasiru, har mutum hatta yasira, ya zamo yastalazzu bi muhalafati ri'ayati, yana jin daɗi saboda saɓawa wajen ri'ayarsa, li awamirihi, wajen horon, urfiyatun, na ɗabi'a, li halimu alaihim, saboda ya yi haƙuri a kansu. Li'annal halaka, domin halitta, fi hujratul wilayati kalganami, domin halitta a cikin tsarin gidaje kaman na wulaya, kalganami, kaman tumaki ne, walmazi, da akuyoyi, fiye da ra'ihim, A hannun mai kiwonsu. Kaza rubban man tasharu minhu, zai yi su watse fil ardi, a ƙasa, za ta shauki mai dajin mai ƙayoyi, wa hafin, kuma yana tsoro. Fa haza hukumu, wannan zai zama hukuncinsa. Walaula annahum, ba dan su bahayimin dabbobi ba ne, lama taju ila man yar'ahum, ba za a sa buƙata ga wanda zai kiwon su. Fil athar anna Musa, ya zo cikin asar anna Musa alayhi salam, Annabi Musa, ma kallamahu rabbahu, ubangijinsa bai yi magana da shi ba, illa ba'da sabrihi ala ri'ayatil ganami, sai da aka jarabce shi da kiwon tumaki yayi haƙuri. Wa ma min nabiyin, babu wani annabi, illa wara al-ganama, sai yayi kiwon tumaki. Wa sirru fi zalika, sirri cikin haka, liyata annasu bi sabrihi, saboda a ga irin haƙurin da zai yi. Ala ganamin qabla sabrihi ala qaumihi, kafin haƙurinsa wajen mutane, to fara haƙuri da dabbobi. Wa balagna, mun samu labari, annahu baligun fi shafaqatin, ya isa matuƙa cikin shafaƙa wajen tausayi, hatta aurar ganan maratan alal ma'i. Wata rana Annabi Musa ya tura dabbobi wajen shan ruwa, aurada ko maratan alal ma'i, wajen shan ruwa. Fakana fiha na'ajatun arja, akwai gurguwa daga cikin dabbobin wajen shan ruwan, arja lan tastadi an tashribu min al-ma'i bi nafsiha, ba za ta iya zuwa ta sha ruwan da kanta ba. Fa nazala ila al-ma'i, sai ya sauka, ya ɗauke ta, ya saukar da ita wajen shan ruwan. Waje alaha ala zahri, ya ɗauki wannan tinkiyar ya ɗora ta a bayansa, hatta sharibat, sai ta sha ruwan. To a wannan lokacin ne kaga yanda Allah ya gwada shi misali, ya ga yadda zai yi a cikin dabbobin, ga gurguwa, kuma ba za ta iya zuwa ta sauka, misali a ce sai ta sauka da kanta irin tudun hanyar da za a kasan za su iya dira saboda su je shan ruwan. To lokacin da za su je, misali a ce duk gaba da za a shiga wajen shan ruwan, to haka ne yake faruwa. To sai su shiga, in sun shiga wajen shan ruwan, wanda ba za su iya ba, ba za su iya da kansu ba. To ita kuma sai aka ɗauke ta, aka shiga da ita, ta je ta sha ruwan tukuna Annabi Musa ya fito da ita. A wannan lokacin tukuna Allah ya fara magana da Annabi Musa. Ma'ana a lokacin ya cika aikinsa. Kuma kaga a babin imtihani ba za a gaya masa ga abin koro mara aikin kawai za yi. Ya haka Allah yake. Ko menene shi yasa kar ka ga abu, duk abin da ka ga ya kamata ka taimake shi, ka taimake shi. Saboda in kana gadaran wani aiki ne, sai ka ga wannan abun aka karɓa. To ga Sayyidina Abubakar Siddiq, na ce zai je masallaci ne. Tafiyansa masallaci, gashi an tada sallah, ga tsoho kuma a gabansa. Tsohon da ke gabansa sai yana tsoron kar ya wuce tsohon, saboda manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim zu shaybatin, ya girmama duk wanda yake da farin gashi. Sai ya wuce shi sa al'adaba, sai bi shi, ya bi shi, shi kuma yana tafiya tankan tankan har aka je aka yi ruku, an yi ruku'u. Sai Sayyidina Abubakar da ya yi ruku'u ya samu sallan a zuciyarsa sai ya ce alhamdulillah.
Manzo Allah yana tashi sai ce sami Allahu liman hamidahu. Allah ya je wanda ya gode masa. Kaga ai jarabawa ne. Wataƙila da ya wuce shi karatun da bai shiga wannan ba. Ko kuma wani shi kuma ya zo a ce dan shi ne aka yi sami Allahu liman hamidahu. Saboda haka kullum jarabawan Allah suna nan barjak barjak, wanda ka zaɓa ka gwada duk abin da aka gani kar a walaƙanta kawai. Eh, shi ne Shehu Ibrahim yake cewa alhalqu kulluhum iyalullahi wala tadur akhi ibadullah. Eh, alhalqu halitta kullum iyalullahi, dukkan su Allah yana son su. Wala tadur akhi ibadallah. Ba gashi nan ba, kariya ce mazinaciya mai zaman kanta wanda ta san Allah baya so, amma ta nuna kanta kawai ita mazinaciya ce, kowaye ya zo abin da Allah baya so ita ta yarda a yin. Amma sai gashi nan Allah Maɗaukakin sarki ya sa a kan kariya ta shiga aljanna. Me yasa? Saboda ai abin da ya faru kaga jarabawa ne. Ta zo ƙishirwa ya same ta, ta tsaya ta shiga cikin rijiya ba guga, ta daddafa ta sha ruwa, tana fitowa sai ta ga wani kare ya zo, kariya ta zo tana cin ɗanyen ƙasa saboda tsananin ƙishin ruwa, sai tana lasan ƙasan saboda tsananin ƙishin ruwa. Sai ta ce, a laƙad balagal kalbu misluma balagtu, ai wannan karen abin da ya same ni shi da ya same ta. Sai ta koma cikin rijiyar ta ebo ruwa a huffi ta kawo, ta riƙe a bakinta, ta daddafo bakin rijiyar ta fito, ta ba wa karen ta sha. Tana tafiya Allah ya karɓe ta, ta mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin Annabi Musa ne aka ce Annabi Musa ya je mata sallah, an gafarta mata saboda ta ji tausayin kare. To kaga irin wannan. Akwai kuma dakhalat imra'atun naran fi hirratin, akwai matar ta shiga wuta saboda kuliya, bata bata abinci ba, bata batta kuma ta je ta nemi abincin Allah bayan ƙasa ta ci ba, saboda haka sai ta shiga wuta. Sai sayyidina Abu Huraira ya ce, in kuwa har wata mata za ta iya shiga wuta saboda bata ba wa dabba abinci ba, ashe in an ba wa dabban abinci wani zai shiga aljanna. Wannan shine ai Abu Huraira. Ga abubuwa da yawa wanda an ba da su ala waje misali. Saboda haka mutum ya ji tsoron Allah kawai, ya yi iya ƙoƙari kullum. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu nasara. Far'iyatun far'un kullum ra'ayin minas sultani, duk wani mai kiwo daga cikin mutane, sarki ne au amiran au shehan fi ɗariƙi, hum su ribhahu wa khusranihim fihi fabihim yurbahu. Wannan duk wayannan sarki ne, amiri ne, shehi ne, to ribansu gabaki ɗaya na cikin wannan tausayin al'umma ne. Eh, tausayi ne. Eh, haka nan hasaransu da su ne, wabihim yahsaru, da su ne kuma suke yin asara. Ƙala ya ce wasa mitu Sayyidi Ali al-Hawas, Sayyidi Ali al-Hawas rahimahullahu ta'ala ya ƙulu, yanbaghi ya kamata li kulli man wallahu Allah ta'ala, duk wanda Allah ya wakilta shi wulayatan ala nasi, ya zamo shugaba ne wajen mutane, an yasbira ala muhalafati, ya yi haƙuri kar ya dinga saba musu, La ma fil awail amrul wilayati, musamman ma awaili a farkon lokacin shugabancin, hata tartadda nafsahu, har sai ya daidaitu, waita makana fi maqamis sabari, ya daidaita a muhalli na haƙuri, wal hilmu. Kaga asabaru wal hilmu, eh, sabaru haƙuri, hilmu sanyin haƙuri. Eh, eh, shi halimu ya fi saburu yawa. Inna man kana ri'ayatu munqadatun lahu, duk wanda aka ba da shugabancin sai ya zamo ana jansa ne, fa huwa hudda'u la yazharu maqamu fil hulmi, ya zamo mai abin yaudara, la yazharu maqamu fil hulmi, ba a samun makaminsa a cikin halimu. Saƙalun minal dajari, ya zama ya yi tsantsi fiye da dutse, mimman wallahu Allahu ta'ala wallahu Allahu li nafsi, da wanda Allah ya wakilta. In lam tuhmal anta iwajen ri'ayatika, idan baka ɗauki wato illan tahmul anta iwaje ri'ayatika, wato karkatan manufanka ba, fani in dai baka ɗauki karkata kenan ko in kai baka ɗauki kuskurenka ba, to waye zai ɗauka maka? Faman ya hamaluka, waye zai, faman ya hamaluhu, waye zai ɗauke shi? Ƙala ya ce, wa qad warada anna zalkiflu lam yakun rasulan, shi ba annabi ba ne, waina ma kafala rasulu zamani yayi zalkiflu, shi ba annabi ba ne, amma ya ɗauki nauyin annabin zamaninsa. Hina haraja fi gazatin, lokacin da ya fita daga Gaza, wa qala ya ce, alifni fi qaumi, ka zauna bana nan cikin mutane na, hilafatan hasanatan, ka zauna. Shi ba annabi ba ne, amma saboda kyawawan ɗabi'arsa sai aka zaunar da shi a ƙarƙashin wulayan annabta, ya zamo ya lura da mutanen. Shi yasa alumin fi qaumi hilafatan hasanatan, fa kana sai kasance la yanamu fil laili, baya bacci da daddare saboda amanan da aka bashi, wala fin nahari, baya bacci da rana. Fatugalaka min zalika, abin sai masa yayi masa ya taru masa. Wara da yauman an yanamu, sai wata rana yi niyan yayi bacci, alƙa'ilatun ko alƙa'ila haka ne, fara ma an yana ma alƙa'ilatin fagalaka babu, sai niyan kai yau zai yi bacci, sai rufe ƙofa, wa ba rasu, sai sanya kansa a ƙasa. Fa awwalu ma khallala bin naumi, farkon abin da ya shiga tsakaninsa da baccin, daka iblisa alal babi, sai shaidan ya buga ƙofa. Fata sadda a rasu, kawai sai kansa ya kama ciwo. Faƙala ya ce, kum, ka tashi, a fasal baini wa baina hasmi, ba za ka raba tsakanina da abokin faɗana ba. Wa kana ƙasa da iblisa, Iblis yana nufin annahu ya tagallaka, ana son yana son ya fusata shi ne, wai tarkal hilafata, ya ce kai ni na haƙura da wannan halifancin ma kawai. Falamma alima Zulkifilu ma lahu min al-ajri, lokacin da Zulkifilu ya san abin da zai samu na daga lada wajen Allah, kama sai tashi, wa fassala bainahuma, ya raba tsakaninsu. Wa ta fiyo misani, Iblis ya sake dawo masa rana na biyu, kazalika kamar haka, wasalis kazalika kamar haka, ila an alhamahu Allah, har Allah ya masa ilhami annahu iblisun, sai ya gane Iblis ne baya son ya bashi ya huta, saboda yayi fushi ya bar amanan da aka bashi. Fansarafa ano, sai ya tafi. Faqala ya ce, fasta billah, ka nemi isti'aza a wajen Allah. Fansarafa anu, Falawla annahu kana min as-salihin, ba dan yana daga cikin salihai ba, lafannahu fi dinihi, da ya wargaza masa addininsa. Fal yantabiya kullum man wuliya, kullu kowa ya dinga lura da duk in aka baka amana na wulaya, limisul zalika gairin wannan. Wa rubbama waswasa iblisu lil muridi, da yawa muridi yadda aka yi ma Zalkifilu, to za a yi wa muridi ma irin haka, bil umuril mukhtalifat, al'amara daban-daban, lil adabi, akan ladabi tare da shehinsa, a wargaza shi min kulle waje, ta kowane fuska, li ta'arudin li shehi an nafratu, saboda a samu kin abin da shehin ka ya dora ka dan ka guje gabarinsa. Balai taqimu, shikenan ka fada, kama yaltaqimu timsahu samkata, kamar yadda kifi yake fadawa bakin kada. Fa yasiru yasaru bi shekhi, sai ya zamo yana izgilanci wa shehin. Fa innahum qalu, sun ce hukumu shehi hukumu sayyadu, hukuncin shehi hukuncin masu asayat, mafarauta ne. Allazi yustadu almuridina min afahi shaitan, su shehanai suna ƙwato muridai ne a bakin shaitan. Wa ya kharjuhum, suna fito da su min tahti asnanihim, ta ƙarƙashin harshen su. Ƙala, ya ce wa hakali, an bani labari, anna jami'a ikhwanil muqimina bizawiyati, yawan mafiya yawan yan uwa masu tsayawa a zawiya, tagayyarat ahwalahum, halayensu ya canza. Wasa kula zikiri ala nufusin, ambatan Allahnsu ya yi nauyi, hatta lam yabqa fi yadi ahadin, har babu wanda ya saura a hannun ɗaya minhum sha'aratan, ko da gashi guda ɗaya. Faratu intiqala, sai na so in tashi min zawiyatin, bar zawiyan. Fata masala lil iblisu tijahu, sai iblis ya ce ka dawo kusa da ni. Wa yasbiqu, yana dariya, yana farin ciki. Wayar kusu, yana rawa. Waya kulu, yana cewa galabtu, na yi nasara. Farajatu, sai na dawo zawiyan, na koma na ci gaba da tarbiyarsu. Faza da alaihim al'amru, na ƙara musu lamarin. Wa talabu an yi hatarifu bil qur'an, sai wa talabu, suka nema an yi hatarifu, su canza, su dinga karatun alqur'ani ba daidai ba, fil layalil jam'i, a daren da ake karatu, wa gairiha, da waninta. Wa tarkul majalis zikiri, su bar mazaunin zikiri, wasu salatu ala nabi, su bar salati wa manzala, su koma su yi karatu. Amma nan da a samu ikhtirafi ne, ihtisaban, wai da su yi haka saboda neman lada. Fata wajjahatu ila nabi, sai na nemi yardan manzo Allah fil istizani fi zalika, sai manzo Allah ya min izini cikin haka. Fara'atu Sayyidi Ali al-Khawwas, sai na ga Sayyidi Ali al-Khawwas, wa huwa waqifun, yana tsaye halfal babi, a bayan ƙofa. La ara min wajhihi, ba na ganin fuskansa, illa anfahu, sai dai hancinsa. Wa yaqulu li, yana ce mun, yaqulu laka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana ce maka isbir ala ihwanika, ka haƙura ka zauna tare da ƴan uwanka, ɗaliban wajen Allah, kana neman yardan zatin Allah, wala tubali li mukhalafatihim, ko sun zo maka da sabawa kar ka da su, li awamirillahi, saboda horon Allah azza wa jalla, wa tahwilihim, da canza su, bil mau'izati, da yin wa'azi, kulli hinin, a kowane lokaci. Fa'alimu, daga nan sai suka sani, anna zalika, wannan, innama kana imtihana, jarabawa ne, li, gare ni, fi sabari, akan haƙuri na, hina waswasa lil iblisu, lokacin da iblis ya yi min waswasi, wa qala, ya ce inna ikhwanaka laysa fihim thamaratan, domin ƴan uwanka ba su da wani alhairi, wal insan, ba su da insaniya, innama yazra'u fil ardi, wato suna yin shuka ne a ƙasa, Tunbitu zara, yana fitar da tsirrai. Wa min zar'in fi sabahi, akwai kuma shukan da suke yi a cikin ya manan, ya rabbi, gishiri ko. Fa huwa qalilun, amma kaɗan ne, qalilul aqali, mai ƙanƙanin hankali ne. Wa gaba ni, sai ɓuya gabari na, anna Allah ta'ala, Ubangiji, ma ya dalibu in jadihim bi imtisali awamiri, bai nemi tseratar da su da koyarwa da al'amarinsa ba. Wa inna ma talaba minni, ya nema a gare ni ne ma talaba min rasulillahi. Wato laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha'u. Wato in sun yi abin da suka yi, ka tsaya da su a haka, wanda za su saba su saba, wanda kuma za ka bi, za ka yi ta musu wa'azi, ka yi musu. Ba dan ka gaya musu ba a ce maka in ka gaya musu dole sai sun bi ka ba. Yawa, baka da wannan hannu a kai. Allah shine zai zaɓe abin da zai zaɓe, amma kai dai ka yi aikin da aka saka. Bi ƙauli inna alaika in alaika illa balag, aka Allah ya ce wa manzo Allah, ka yi musu, ba wani abin da ke gare ka sai dai ka isar kawai. Wa kana rasulullahi, manzo Allah, min ufuri shafaqati, saboda yawan tausayinsa, yuwaddu, ya so, an lau dakhala nas kullu bil jannata, ina ma duk al'umma za su shiga aljanna. Wa qala lahu Allah ta'ala, sai Ubangiji ce, walau sha Allah, da Allah ya so, la jama'ahum ala hudan, da duk an sa su shiryayyu. Fala takunanna minal jahilina, kar ku zamo daga cikin jahilai. Fa kullu da'in ila ta'ala, duk wanda yake kira zuwa ga Allah, labudda an ya qala huma wa qala rasulillahi, sai ya ga abin da yake so kuma ya ga abin da baya so. Wirasatan, wannan gado ne, muhammadiyatun, ta annabi Muhammadu. Fa yuhibbu Allah ta'ala, sai Allah ya so shi, ala shuhudi qabdataini, akan qabdataini guda biyu, ila shaqiyin wa sa'idi. Za a danka ne guda biyu, wannan ya zamo shaqi, wannan ya zamo sa'idi. Wan kauni zalika hatman, kasance wannan zai zama tilas, labudda minhu. Falizalika, saboda haka, ya diku sadar da'i, mai kira zuwa ga Allah zai zamo ya shiga damuwa, iza a sau amrahu, in dai aka sa ba al'amarinsa. Fa yahtaju da'i, mai kira zuwa ga Allah zai buƙaci, ilallahi, zuwa ga Allah, muraqabatan shadidatin, ya zamo yana kallon Allah wajen tsanani, alad dawami. Fa inna qalu, sun ce, muraqabatullahi ta'ala alad dawami, ka zamo kana ganin Allah cikin dawama, min gairi tahlilin fataratun, babu wani tahlili na fatara, laysa bi miqdarin li basharin, ba wani wanda yake da miqdari a cikin basharu. Fafham, ka fahimci haka. Karatun yana da yawa ne. Bari yana da yawa, bari in tsaya a nan kawai. Karatun ya yi yawa. Za mu tsaya a hakan, gobe in muna da rai ma jonu insha Allah. Allah yi mana wannan. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار اللازم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب الفاتحة.